Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. A cikin awa 48, Ayatollah Sayyid Mujtaba, jagoran juyin juya halin musulunci na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya yi sauye-sauyen mukamai da naɗe-naɗen mukamai a cikin rundunar IRGC da kuma Majalisar Tsaro ta ƙasa, inda aka ɗauko Brigadier General Muhsin Rizai, aka ba shi jagorancin Majalisar Tsaro ta ƙasa. Aka ɗauko Brigadier General Wahidi, ya zama shine jagoran babban kwamandan IRGC, da sauran waɗanda aka canja ma mukamai. Idan akwai wani fassara da za a yi ma wannan sauye-sauyen da ake gani, shine ba komai bane illa shirin shiga babban yaƙi wanda la mahalata yana nan tafi ga dukkan alamu, kuma ba za a ɗauki lokaci mai tsawo ba bai zo ba. An gyara hierarchy na command na cikin tsaro, musamman gefen soja da kuma abin da shafi intelligence. Sannan an ƙara jama 'yan siyasa da shugabannin da ke riƙe da madafun iko kunne tare da musu irshadi akan abin da ya kamata su yi na rage ma al'umma raɗaɗi na tattalin arziki idan yaƙi ya kaure. Babu abin da za mu ce game da wannan illa yadda Allah Subhanahu wata'ala ya ba Iraniyawa nasara a yaƙin kwana 12, yadda ya ba su nasara a yaƙin Ramadan, ya kuma ba su nasara a cikin wannan marhalar da ake ta yaƙi sulhu, yaƙi sulhu. To Allah ya tabbatar musu da nasara madawwamiya, ya cika mana burinmu na ganin ƙarshen zalunci da danniya a yammacin Asiya, wanda shi zai kawo ƙarshen zalunci da danniya a dukkanin duniya gabaki ɗaya. Allah ya taimaki al'ummar Iran, ya taimaki jagoran addini na Iran, ya taimaki al'ummar musulmi a duk inda suke, ya ƙara haɗa kanunsu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.